Dry cupping shine hijama wanda ake yi ba tare da an tsatsaga gurin ba. Akwai kuma massage cupping, shine muke kira da hijama mai tausa. Zai zamanto kamar massage. An san massage ai ko? In mutum ya iyayen mu ma in ka zo mutum ya gaji, a'a, suna sa yara sai a zo a ce ka hau jikina ka dinga daddanna mun ko? Lokacin da yake daddannawa in ya gama, ai za ka ji jiki, za ka ga jinin jikinka yana ɗan samun ya dinga circulating da kyau, ko ba haka ba ne? To wannan kenan. To guraren da ake yin hijama na faɗa gurare nawa na ce? 190 da wani abu ko? Na farko akwai abin da ya shafi nan, abin da ya shafi gaban mutum tun daga sama nan har zuwa ƙasa. Idan muka kalla nan, muka kalla nan, hoto ne na diagram na jikin ɗan adam. Ana gani? Kun ga nan abin da ya shafi gaba ne. Kowa yana gani? Kun ga an yi wasu nambobi, an yi circling ɗinsa, ko ba mu gani ba? To wa'innan nambobi da muka ga an yi circling ɗinsa, dukkanin wa'innan gurin ana iya ma mutum hijama a gurin. Tun daga kan da muka gani nan gurin, cin na mutum kenan ko? Yin hijama ma a nan gurin yana da matuƙar tasiri da amfani a jikin ɗan adam. Musamman ga masu ciwon farfaɗiya. Musamman ga masu mene? Ciwon farfaɗiya. Idan muka gangaro za mu ga har nan ƙasa ga wasu namba nan 126, 143, 125, za mu gaggansa a gurin ko? Yin hijama a gurin ma yana da matuƙar tasiri musamman ga macen da ba ta haihuwa. In dai mace ba ta haihuwa aka mata, a mata so uku kowane wata a mata ɗaya, cikin taimakon Allah za ta samu dace kuma za ta haihu da yardar Ubangiji, in dai ba bakararriya ba ce. An gane ko? Wannan abin da ya shafi gaba kenan. Ana gani ko? To sai nan abin, sai abin da ya shafi baya na mutane, baya na mutum. Idan muka kalla nan kuma, nan hoton za mu ga baya ne na mutane, baya ne na mutum. Ana gani? Dukkan wa'innan lambobi da muka gani ana iya yin hijama a gurin. Za mu ga nan an sa 1 and 55, gashi nan an yi circling ɗinsa. Shi kaɗai aka min circle guda biyu. Duk wani hijama da za a yi a jikin ɗan adam babu wanda ya kai shi amfani a jiki. Manzon Allah akwai wani hadisi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi da ya nuna yin hijama a gurin yana curing cuta kusan 75. Sannan akwai abin da ya shafi fuska da ka da ƙaf da gefen gefen fuska. Ana ganin gurin? An gani? Duk inda muka ga circle ɗin nan ana iya yin hijama a gurin. Sai kuma abin da ya shafi hannaye da su ƙafafu, shi ma gashi nan mun gani a gurin. Ko? To guraren da suka tabbata ana gaya mana lokaci ya kusa ko? Za mu yi a gurguje mu faɗe su kawai da sauri. Guraren da suka tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho, na farko akwai tsakiyar kansa. Wannan tsakiyar kai mun karanta hadisi a baya na ihtajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala ra'sihi bi qarnin hina tubba. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sa an yi mai hijama a kansa hina tubba, aka ce ai hina suhira. Dalilin da ya sa kuma ake hijama a kaya yana da matuƙar muhimmanci musamman ga masu matsalar rashin yawan mantuwa ko masu matsalar hawan jini. An gane ko? Su ma ko masu matsalar farfaɗiya ko masu ciwon kai, in ma na ciwon kai ga baki ɗaya ko kuma in ma na ciwon kai na ɓarin gefe guda, ko masu matsalar abin da ya shafi sihiri ko shafar aljanu, ana yi musu hijama a wannan gurin. Saboda hadisin da muka karanta manzon Allah ya sa an mai hijama, an mai ƙaho, an zuƙe mai jini a kansa da ƙaho ko lokacin hina tubba, ai lokacin da aka mai sihiri. Kusan dalilin da yasa ake yin hijama saboda matsalar sihiri ko jinnu. Dalili shine akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin hadisi mai lamba 2174. Imam al-Bukhari ya ce manzon Allah ya ce inna shaytana yajri min al-insani majra dami. Shaydan, lallai shaydan yana yawo a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana a jikin ɗan adam.
Ƙarƙashin wannan hadisi, Imamun Nawawi a cikin sharhinsa ga wannan hadisi yake faɗa, ya ce inna shaytana yajri min al-insani majra dami, sai yake cewa ja'ala ba'dul ulama'i al-lafzi ala zahirihi wa anna Allah ta'ala ja'ala lish-shaytani quwwatan wa qudratun ala jaryin fi batin al-insi majra dami, wa qila huwa ala al-isti'ara li kasrati a'wanihi wa waswasatihi, fa ka'annahu la yufariqu al-insanu kama la yufariquhu fa kama la yufariqu damu. Yace ja'ala ba'dul ulama al-lafzi ala zahiri, yawancin wasu malamai sun sanya wannan hadisin a zahirinsa, wa anna Allah ta'ala ja'ala lil-insani quwwatun lishaytani quwwatun wa qudratun ala jaryi fi batin al-ins. Allah ya sa ma aljanu, shaytanin aljanu, ya ikon su dinga yawo a jikin ɗan adam. Idan suna yawo za su je su dinga sa cuta a jikin ɗan adam. Don haka lokacin da aka gano gabar da cutar suka sa wannan abin, ana iya sa ƙaho sai a zuƙe wannan, kuma za a samu waraka. Kun ga ai manzon Allah da aka mai da wancan ya mai wannan Bayahudan ya mai ƙaho, da aka zuƙe mai, manzon Allah ya samu lafiya ko bai samu ba? Ya samu. Ya samu. An gane ko? To idan aka samu mai wannan matsalar, za a iya mai aka, sai a samu saiwar sarƙaƙiya, a karanta ayatu fakku sihiri, ayatu fakku sihiri a cikin wannan, a zuba ruwa a kan saiwar sarƙaƙiya, a karanta wannan ayoyin a ciki, sai kuma ya sha ya shafa jikinsa. In Allah da za a samu waraka. Sai na gaba na biyu inda manzon Allah ya sa aka mai ko akwai al'aqda'aini, nan ƙeyarsa. Manzon Allah ya sa an mai ƙaho a gurin. Sai kuma gaba na gaba akwai nan kafaɗarsa, wanda na nuna mana wajen wa'an fifaf ɗin nan ko, na ce babu ma hijamar da ta kai shi amfani. Sai gaba na gaba akwai tafin nan saman kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi ingantacce da ya nuna manzon Allah ya samu kubucewa akan dokinsa, ya kira mai ƙaho ya zo mai ƙaho a tafin kafarsa, a saman kafarsa kai. An gane ko? Wannan gurare ne da suka tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an mai ƙaho. Sai kuma abin da ya shafi mara. Yin hijama a mara yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda na gaya mana, musamman ga mata da suke da matsalar rashin aihuwa. Macen da bata samu aihuwa ba, mun sani Allah ya gaya mana a cikin suratul Shura cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ko ya ce Allah yana da mulkin, duk da ba sai mun fassara ayar ba, amma ayar abin da take magana shine Allah yakan iya ba ma wani namiji, wani yakan iya ba ta mace ko wata kuma Allah ya bata ‘yan biyu ma, ko ba haka ba ne, wata kuma ya sanya ta aqima, ita ce bakararra kamar Ummu na Aisha. To idan mace ya zama to aqima, dama wannan ba ta aihuwa ne. Amma idan mace an tabbatar an je an gwada a asibiti, an ga za ta iya aihuwa amma ba ta aihu ba ne, to in aka mata hijama a wannan gurin yana da matuƙar muhimmanci, kuma da yardar Ubangiji ana samun dace. Wani bincike da aka yi a wani babbar jami'a a ƙasar Saudiya, an gano cewa an gwada yin hijama ga mata masu matsalar rashin haihuwa, infertility kenan ko, tun daga kan 'yan shekara 20 har shekara 50, kuma an jarabta akan mutane da yawa, kuma an samu dace sun samu haihuwa ɗin. An gane ko? An jarabta a kansu da yawa kuma an samu dace, an jarabta a kai sun samu dace, an samu haihuwa. Idan mace tana da wannan matsalar, musamman in ya zamanto wasu ƙwayoyin cuta ne suka toshe mata mahaifa, a samu man albabunaj. Man mene? In ta samu man albabunaj, sai ya zamanto ta a dinga samun man, tana yin koda ƙunzugu da shi, tana sawa a gabanta. Yana taimakawa wajen kashe ƙwayoyin cuta. Idan ya kashe wannan ƙwayoyin cutan, sai a samu furen dabino. Idan aka, me ake ce mai na dabino? In muka duba bishiyar dabino, ba ko wani fure da yake fitowa yellow ba? Idan aka samu garinta, aka samu aka niƙe shi ya koma gari, sai a kwaɓa da zuma, mace ta rinƙa sha. An gane ko? Mace ta rinƙa sha, sai a samu akwai guraren da za a mata hijama. In Allah da idan aka mata, In aka mata, da yardar Ubangiji, matuƙar ba tana da wannan matsalar, za ta samu haihuwa da yardar Ubangiji. Wa'innan gurare ne da suka tabbata daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi ƙaho a gurin. Amma kamar yadda na gaya mana, akwai gurare da yawa da ake yi ko? Akwai gurare da yawa da ake yi, na gaya mana ya kai kusan guri 190 da wani abu. Sai gaba na ƙarshe, tun da mun san lokaci ya kuma ne Ismail. Gaba na ƙarshe wanda za mu yi magana shine amfanin hijama. Amma a nan za mu taƙaita abin ne ya zamanto amfaninsa ga mata. Na farko dai na kawo mana guda ɗaya ko? Ga macen da ba ta haihuwa, mun faɗi cewa idan an mata ana samun dace. Na biyu, macen da take samun rikicewar al'ada nata. Rikicewar mene? Al'ada nata, ita ma hijama yana da matuƙar amfani a gare ta. Musamman akwai guraren da wannan guraren da na nuna na mara da wasu gurare, akwai guraren da in aka mata ita ma tana samun dace. Na biyu, na uku, masu matsala irin ciwo na mama, wanda za mu ga wani koren ruwa yana fitowa, shi ne suke ce mai brownish menene ko? Wani koren ruwa na fitowa. To su ma masu wannan matsalar ana iya mata hijama. Amma in an tashi mata za a mata guda biyu ne. Za a mata wet cupping, za a mata dry cupping. Kuma za a uku kai, za a haɗa mata har da massage. Akwai gurin in an zo akwai daidai guraren point point ɗin da za a mata wa'innan. Sannan ga mace mai matsala na yawan zuban jini, ai ana samun wannan ko? Wanda kun san ana samun wannan in ma matsala na sihiri, in aka wa mace sihiri tana samun irin wannan matsalar. Wanda mai littafin As-Sarimul Battar Wahid Abdulsalam Bali ya kawo wannan matsalar ko? Mata da suke samun irin wannan matsalar ko? Wanda ake muke ce ma irqun nisa ko? Za mu ga jini sai ya dinga yawan zuba ma mace, sai ya dinga yawan zuba, sai ya dinga yawan zuba ma mace ko? To idan aka samu mace na da wannan matsalar, shi ma akwai hanyoyi da ake bi, za a mata hijama, a haɗa mata da wasu abubuwa wanda in aka yi cikin yardar Ubangiji ana samun dace, kuma an yi kuma ana samun waraka daga wannan, ana samun waraka ga wannan. Sannan akwai absence of period, macen da ba ta al'ada ko kuma al'adar ta ya ɗauke mata, amma fa ya zamanto ba kusan ba shekarunta ba ne ya ja wanda ta daina, ko ba haka ba ne? Ai iyayen mu an san su irin dattijai, akwai wanda suna daina yi ko? To idan aka samu wannan matsalar, shi ma ana yin wannan. Sannan akwai matsala na yawan zubar jinin al'ada. Shi ma akwai gurare da ake sa ake ma mata a wannan abun. Sannan kuma akwai menstruational problem, shine irin matsaloli da ake samu lokacin al'ada. Wasu za ka samu irin yawan ciwon ciki, ko ana samun irin wannan ko? Da dai sauran irin matsaloli da ake samu a lokacin da aka yi wannan abun. An gaya mana babu lokaci, amma kamar yadda malam ya kamar yadda muka tattauna da shi ya ce.